أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم وبعد. نعم.
والذين في أموالهم حق معلوم.
To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ina ne da za mu tashi? Na'am. Allah ya ce wallazina fi amwalihim, wa'ancan da suke a cikin dukiyoyinsu haƙƙun ma'lum, sun san akwai wani haƙi na Allah sananne wanda za su ba da zakka a cikinta. Na'am.
للسائل والمحروم.
Da wanda i cancanci a bashi shine lissa'il, mai bara, mai roƙo, an gane, wal mahrum, da kuma wannan haramun ne ma shi a bashi wannan zakar. Ka san wanda ake bin zakka fakiri marashi. In duk wajen akwai masu kuɗi sai ka cire ta daga nan sai ka gun talakawa. Kuma wa ƙauna kiyarul mali, ta zama kuɗin da zaka bayar sababbi ne, in ka bayar ma wanda ka bai kasa kashe saboda kyansu. Haka ake son zakka ai, ka ba da ita, kar ka ba da yagaggu, an gane? Na'am.
والذين يصدقون بيوم الدين.
Masu zakka su ne wanda suka gaskata ranar da alkiyama take tashi da addini yake bayuwa. Na'am.
والذين هم من عذاب ربهم مشفقون.
Su ne wanda akan azaban nan ta ranar alkiyama wacce ubangijinsu ita na da kangaruru, Allah ya ce mushfiquna, masu tsoro ne, wato suna tsoron Allah. Shi sa da Allah ya ce a ba da zakka sai su bayar, ai sadaka sai su yi, a ciyar sai su ce, duk abin da Allah yake so kai wa bawansa sai su fito su yi. Na'am.
إن عذاب ربهم غير مأمون.
Sun san azabar ubangijinsu ba a amince mata. Shi Allah ba a amince masa abu guda biyu. Kakka amince Allah abu guda biyu. In baka ji tsoronsa a nan duniya ba, to za ka ji tsoronsa a lahira. Wannan abun guda biyu ka sa shi a zuciyarka. In baka ji tsoron Allah a nan duniya ba irin tsoron da ya cancanci ka ji na Allah, tsoron alkiyama ko aikin annabi 70 kai, wallahi sai ka firgita, sai ka ji tsoron Allah. Na'am. Yaya garin taɓa taɓan ku ko? Garin taɓa taɓa ne. Na'am. Na'am.
والذين هم لفروجهم حافظون.
Su ne wanda akan farjinsu masu kiyayewa ne. Sai me?
إلا على أزواجهم أو ما ملكت أيمانهم فإنهم غير ملومين.
Su akan farjinsu masu kiyayewa ne, sai dai akan matayensu ko abin da damansu ta mallaka kamar kuyangunsu. An gane? To su akan wannan ba ma abin zargi ba ne, ba a zargin masu imani da wannan. Mai imani ba a zarginsa da fasikanci. Mai imani ba a zarginsa da yana kula wata mace. Da ta to ma sai ya kau da kansa, ba ruwansa da ita. An gane? Wannan siffar bayan Allah ce. Na'am.
فمن ابتغى وراء ذلك فأولئك هم العادون.
Wannan ine mu ba wannan hanyar da Allah ya faɗa ba, wannan su ne ma tsallake iyaka. An gane? Na'am.
والذين هم لأماناتهم وعهدهم راعون.
Su ne wannan akan amanarsu da alkawarin su ra'u masu kiyayewa ne. Na'am.
والذين هم بشهادتهم
Qa'imun. Su ne wannan akan shaidarsu, in suka ga abu aka ce za ka yi shaida, ya ce eh, to ko a gaban waye, ƙa'imuna ma tsayawa ne akan wannan shaidar, ko babba ko yaro, an gane, ko mace ko namiji, za ka yi mun shaida, eh, to duk girman mutum za su ba da shaida a gabansa. To su Allah yake yaba, yake kuma siffata irin alkhairin da Allah ya tanada akan su. Na'am.
والذين هم على صلاتهم يحافظون.
Su ne waɗanda akan sallolinsu guda biyar masu kiyayewa ne, ba sa saba mata. Na'am.
أولئك في جنات مكرمون.
Waɗannan a cikin aljanna ma Allah ce mu masu girmama su ne, saboda abin da Allah yake so a nan duniya su yi sun yi, abin da baya so sun bari. Dama kuma haka Allah yake so. Yi na yi, bari na bari. To in ka ce da Allah ya yi, sai Allah ya yi. In ka ce Allah bari, sai ya ce na bari. Shi ne siffar Allah, haka tsarin sa yake shi ai. An gane? Za ka ce Allah, Allah ina roƙo kaza, Allah ban kaza, ban kaza, sai ce ai ni ma na ce kai kai, ba mu baka. Allah kar ka ƙona ni kai, sai ce ai kai ma na ce ka bari ka ba zan ƙona ka ba. Shine ka ce yayi, ka ce bari. Ba haka ba ne? Ya ka ne ai, ba irin ka ce bari ba irin na doka. A'a, na ce ka yi kayi, in ka ce baka zai baka. Bari ka bari, in ya sa ma doka ka bari, kai ma in ka ce Allah kar ka ƙona ni, ka yafe mu gafar, sai ce to ai kai ma na ce ka bari ka yi, ba na ce kar ka je kai zina ba baka je ba, kar kai sata ba kai sata ba, kar kai da wani kan dakalin gidan ba kai ba. To ni ma tun da ta gafarta ma ka je na gafarta maka. Amma ya ce kar kai kayi, aje kayi da kuma da kuma. Ai ka Allah ba zai ƙyale ka ba. Eh, Allah ka tsare mu. Na'am.
فما للذين كفروا قبلك مهطعين.
Wai me ke ga kafirai ne a gaban Annabi Muhammadu? In ya bari magana suke kauce mata har ma su rinka gudu da gabansa. Ka san kafirai da sun ga Annabi sai gabansu ras ras, saboda zai ce kai ku yi kaza ku ba kaza. Shine wata rana Abu Jahal da Utubatu dan Rabi'a da Umayyatu dan Halfe sai suka zo suka ce wai kai Annabi, kullum sai kai ta wa'azi kai ce Allah ina da wuta, mu ko baka taɓa nuna mana ta ba. Sai ce to ai bata kai a nuna muku ba, da ta kai a nuna muku da an nuna muku ita. To me za mu yi a nuna mana? Sai ce a gashi kuna yi, ai za a nuna muku ita. Kun ɗauki gumaka, kun ɗauki Lata da Uzza da Hubal, kun sa Allah a ɗakinsa, kun ce alloli ne, wa'annan duk gumaka ne. Sai Abajar to kai wai kai ya Allah kai ke? Sai ya ce lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi wa in tubdu ma fi anfusikum aw tukhfu yuhasib
Kun bihi Allah.
Fa yaghfir liman yasha'u wallahu ala kulli shay'in qadir. Mulkin sama da ƙasa duk na Allah ne. Kaji yanda Annabi ya ce musu, suka ce komai na Allah ne, ice komai na Allah ne. Utubatu ya ce ka ƙyale shi, zo mu je. Suka ji kulle kullen su. Annabi alaihi salatu wassalam ina gida, suka ce to tunda ka ce komai na Allah ne, za fa mu wani abu wannan Allah naka ba zai iya ba, kai ma ba za ka iya yi ba, ba ma kai ba shi ba zai iya yi ba. Yace ai babu, in dai abun a sama yake ko a ƙasa. Yace kun gani saman aka yi haka shikenan, duniya kuma ita ce ƙasa, duk abin da yake a sama da ƙasa na Allah ne kuma namu ne. Sai Abajar ce au Allah ma naka ce Allah nawa ne, ai ba mai Allah kamar ni. To wa yake da Allah kamar Annabi? Ai babu. Shi ya sani, shi ya aiko. Kuma wallahi ba ma Annabi Muhammadu ba, duk wani annabi a zamaninsa Allah zai ce makai na tankaɗe, na rairaye, na zaɓo ka annabi, ka zama mursali, na baka littafi, duk mai shiga aljanna ta hanyar ka zai shiga, duk wanda isa mota ta hanyar ka da in an ma wulaƙanci ni Allah ne aka wadan ni na aiko ka. Ba ma ba Annabi Muhammadu ba, ya manzon Allah. Kisa kullum ake cewa ka daina ɗaukar annabi daidai yake da kowa, shi daban yake. Ko annabawancin sun san matsayin annabi daban ne. Annabi ya taɓa cewa al'ulama wa ummati ka anbiya bani Isra'il, malama al'ummata kamar irin su Annabi Musa ne, irin su Annabi Isa, an gane, irin su Annabi Haruna da sauran duk annabawan nan Yahudawa. Da ya faɗi wannan, Annabi ya je Mi'raji ya dawo, sai ya haɗu da Musa. Sai Musa ya ce ka je gun Ubangiji ka dawo inda ba a zuwa kai ka je, abin da ido ba ya gani kai ka je ka gan shi. Yace na ji ka ce malaman ummarka kamar mu suke. Ya ce eh, ai malaman ummata kamar ku annabawan suke.
Ka ji ba malaman al'umma ba dan sun ji gwalgwala abun ba yanzu wa'annan mutanen. Wallahi ai duk wanda ya ji gwalgwala abu ai magana su ta kare. Annabi ya baka certificate ya ce kamar annabawa kake. Wannan hadisin ba wani malami a duniya ba da ya ce ba daga annabi yake ba, ba a sabana kansa ba.
Gaskiya ne.
Sai Annabi Musa ya ce ina ma da al'ummarka da ka ɗan da ɗaya. Annabi sai aka yi kalli gefe sai ga ruhin Imamu Gazali.
Na.
Imamu Gazali garin su ba ka ba shi ba. Annabi ce wancan mai ruhin ai al'umma ta ne. Imamu Gazali jagoran su bayan duniya ne na zamanin. Sai ce to ai ni ban gan shi ba. Annabi ce ga ruhin sa ne na yau. Sai ce kai Imamu Gazali kun bi iznillah. Ta so sai ya miƙe si kawai sai ga ya miƙe. Ka ji ba manzo Allah da yake ba. Kai Imamu da sai Annabi Musa iga wani abu ya kai ya kawo miƙe sai kawai sai to. Sai to wannan al'umma ta yake.
Na.
Sai ce to za ka haɗa ni ce gashi.
Gaskiya ne.
Yace Imamu Gazali wannan annabin Allah ne yana zance da Allah a yi nutsuwa sosai.
Eh.
Kar a ja shi. To shi mukashafi ne Imamu Gazali mukashafi ne irin sabir ne.
Na.
Ce za ku yi magana da shi. Sai ce to sai Musa ya ce ya sunanka? Sai ce sunana Muhammadu ibn Muhammadu ibn Muhammadu ibn Gazali.
Na. Mm.
Sai Musa ce kai ka ban mamaki. Ai da na ce ya sunanka sai ka ce wani kawai sai ka shi.
Na.
Ni ban dan me kai ta gaya min wasu mutane ba.
Gaskiya ne.
Sai ce ai abun da yasa na gaya maka.
Na.
Da Allah ya ce wa ma tilka bi yaminika ya Musa. Musa me aminka na dama? Da sai ka ce qala hiya asaya. Sai ka tsaya Allah iya tambaye kai ba. Ya san ko mece ce sandar.
Na.
Amma sai ka ce sanda ta ce atawakkau alaiha.
Mm.
Ina kaɗo ina dogaro da ita haka in huta. Wa wasu biya ala gani ina kaɗo ganyen dabobi da ita wani ya biya wa amru ukura ina da wasu buƙatu akan ta.
Gane.
Allah amsa huɗu kawai sai na sisa na baka amsa huɗu. To ni kuma Imamu Gazali ba an tambaye ka annabi ce kai kun koma. Ga mutu karatu al'umma annabi Muhammadu kenan. Irin wayannan yaya Imamu Gazali kowa ya san shi masanin Allah ne shi dama a tauhidi ma ya zurfi. Da ya zurfi fa zurfi ba da in ƙyale ku dai. Allah sai ka ɗau littafin Imamu Gazali za ka ɗan fahimci ma ya Allah yake. A yanzu duk wannan abun da ake kawai bautarsa ka sani kaza kaza da sauransu. A faɗi sunayensa ka ji wani iri. Wallahi in ka karanta Allah a yanda yake ko sai ka ce billahi azimu ko kafiri sai ya shiga aljanna. Mun sani ke cewa inda mutanen ba su ma ba san Allah ba.
Gaskiya ne.
Da sun san shi ka ga mutum ya yi da'ira yana la ilaha illa ce kafiri ne mushriki ne. Wannan irin karatu ne. Sai ka rasa ma to wannan karatun shi shaye-shaye suke. Allah in ba mai shaye-shaye ba ba wanda zai kalli musulmi ya mai wa Allah sallah biyar kawai kalle ka ce dan wuta ne. Me wallahi ka je ka ce a baka Ibn Gazali a kasuwar Kurmi gobe. Ka ɗauki babun tauhidi wane ne Allah da ya faɗa shi Imamu Gazali ka ji wallahi sai ka ce ba ɗan wuta. Ka gani? Isa ake so ma mutum ya san Allah ma da hujja ma. Ba kawai kai ta tunkuɗa mutane wuta. A kawai Allah shi yana so tunkuɗa mutane aljanna kai kana so ka kora su cikin wuta.
Gaskiya ne.
Me suka yi? Ba na faɗa suna. Wani mutum da aka yi wannan maulidin Shehu Ibrahim Nyass wajen miliyan 4 ne suka ziyarci ko.
Na.
Ice billahi lazi kwara kannuka da su. Ice rayuwar kannuka ma ta fi wa'annan. Kuma in ka je ka ce malam me hujjarka? Wallahi ba shi da hujja. Musulmi wajen miliyan 4 ka ce duk kwara kannuka da su. Wallahi kannuka sun fi wa'annan. Ba karatu ba ne don a ce ka faɗa ai ta surutu mai amfani wannan.
Wow.
Kai da Allah su mutanen malam yasa ka ji na ce yanzu dan sha wasu abubuwa sai kawai kan ci kwance sai su ta Allah katsalandan a cikin al'amarinsa ba irin wannan ba ne in badda ka sha wani abu Allah ai ko wani abu ka gani mutum yana yi ma misali ma ba za ka ɗauki baki ka ce wani ɗan wuta ba ne.
Gaskiya ne.
Wutar ba taka ba, baka hura ta ba, sadda Allah ya hura wuta ma duniya babu ita gaba ɗaya. Sai da ya wuta fa sannan ya fara da duniya. To kuma kai ka zo kawai baka san sadda aka yi wannan ba, ka zo kana faɗa wannan Allah ka tsare mu. Shi sa shi Annabi Muhammad wayancan kafirai sai suka nuna cewar to tunda ya faɗa haka komai na Allah ne To za su yi ma wani abu.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na'am.
Suka yi ta tamin ɗinsa, suna fakonsa, ije inda suke so.
Na'am.
Rannan kawai Annabi Muhammad sai je can kwarin Maka gaba da kawai, sai je zauna a wajen haka. Sai ga Utubatu ɗan Rabi'a ɗin da Umayyatu ɗan Halfin da Walid ibn Mughira, an gane, da sauran kafirai suka ce, ai mun ga mutumin ya gangara kwari, ku zo mu yi. Suka je suka ritsa annabi, su a gunsu sai ritsa annabi. Nan ga mutane nan suka ce, yauwa, ka ce komai na Allah ne, ce komai na Allah ne, sama da ƙasa da abin da ke cikinta da abin da ke tsakaninta na fili ko na ɓoye na Allahu ne.
Na'am.
Sai Abaja ce, to tun da ka faɗa haka, mu dai mun san ba haka ba ne, amma tun da ka faɗa a je a tafi haka. Ka gane? Sai ce, to me kuke so ku tambaya ne?
Na'am.
Sai Abaja ce, yanzu abin da yake ƙarƙashin wannan dutsen da ka zauna, za ka yi faɗan kome? Sai annabi ce, eh, da na zo na zauna na ga akwai aljani yana son ma fita bai fita ba. Shi aljanin yana so ya fito daga kogon ya in ya ga annabi sai ya koma, saboda ina tsoron shi manzon Allah. Sai Abaza ce, aljani ce ƙwarai kuwa. Yace ku komo daga nan, suka komo. Yace bayan kira muku shi. Abaza ce, to dan me? Ƙaramin fitinan da ita don ku ga yadda ma aljani ke labarinsa kuke ji, ni ina ganin sa, ito in to ya kauce ya shige ya shige, ku ba ku iya wannan ba, in fito muku da shi ku gani. Automatic ce kaga Aba Jahal ka ƙyale ya Muhammad, kawai ka rabu da shi, kaji ni rabu da shi a kogon sai kwanciyarsa. Kaga sun san annabi zai iya, amma da yake Allah ya kaddaro sai sun shiga wutar jahannama, sai suka kauce wa maganar annabi. Sai Abu Jahal ce, to mu abin da muka yi shawara za ka yi mana ɗaya ne tak.
Na'am.
Kalli sama, annabi ya kai ce na gani, ka ganta ko ya shar ice eh. Ce to so muke Allah ka yi mana ruwa, amma ba tsawa ba walƙiya ba haddari, kawai zu. Eh, sai annabi ce ai abin da yasa Allah yake haɗo haddari, Allah baya zalunci. Wani ya shimfiɗa alkamasa, wani ya shimfiɗa kayan alawayo, wani dabino ya shimfiɗa. In Allah ya kwaro musu ruwa akan shi a matsayinsa na Allahu, sai ga ya zalunci bayansa. Sai haɗo hadari da kun gane, sai ce ga hadari na, to ku gyara kayan ku. Wannan hadarin ba shi ke ruwan ba, girgije ba ne, ba shi ke ɗauko ruwan ba, to ruwan daban, wannan alama ce.
Na'am.
Annabi da wayar da su. Sai Abu Jahal ce, to mu dai mun san dai tun ma ba kowa dai ruwan nan dai haka yake zuwa, dole sai wannan hadarin za a yi ruwa. Sai annabi ce, to za a yi ruwan, amma ku bari in gana da Ubangiji na.
Na'am.
Sai Abu Jahal ce, ba inda za ka ji, ba ka ce sama da ƙasa tasa ba ce, to tun da sama da ƙasa tasa ce, ai mana ruwan. Kawai sai ga Jibril. Allah ce a karanta gaisuwa a ga gaya mu za a yi ruwan ba hadari ba iska ba walƙiya ba tsawa.
Na'am.
Amma in Allah ya fara ruwan ba inda za a je a tsira sai ƙofar gidanka. Sai annabi ce alhamdulillah, ya ku jama'a Maka, Allah ya ce za a yi ruwan, amma ba idan aka yi ruwan ba wani mai tsira sai an zo ƙofar gidana ko a hallaka. A wani haka ya ce ma ce to za a hallaka da yawa, ba inda za mu je. Eh, ka san da yake mahaukaci ne, ko ba inda za shi.
Ƙara lafiya.
Annabi yana zaune a gun mutane aka cika saboda ganin ya za a yi. Sai ga su Abubakar su ma sun to, duk dai sahabbai aka zo aka taro. Annabi yana zaune, sai ruwan ya ɗan yayyafin naka, sai a wajen ce kaga ba ma irin wannan muka ce ba, kamar da muka ce a kwaro shi a mai yayyafi. Sai annabi ce a'a, ai alama ce, ku dai saurara mana, ba kun ce ba inda za mu sai an faruwa, ku bari kawai. Annabi da Abubakar ce zo mu tafi, ce a'a, ƙyale su kawai. Ana sai ga ruwan kwal kwal, tas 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 tas. Allah da manzon Allah a tsaye sai ce to a ba sai kun to za mu tafi.
La ilaha illallah.
Haka annabi ya ɗebo tawaga aka zo ƙofar gida, sai ce a ɗebo tabarmi, aka malaka shi shimfiɗa, aka zazzauna.
Na'am.
Sabai ga ruwan ana ɗaya da ya samu sabon manzo Allah ba. Shi kuma gashi akan shimfiɗa ya zauna kawai yana kallon ikon Allah. Ruwa fa zuba ike inda ka san sama ta huce. Tun ana ganin ma abu sai aka mai ganta inda yake zubowa. Wallahi kamar sama ce ta yage. Ruwan zuba ike, ruwa fa ikai ikawo, katangu suka lalace, dabino ya faɗi, Alkamar da aka shuka jiya ruwa ita da ita. Haba, sai ga Abu Talib baban sai dai Ali.
La ilaha illallah.
Ce garin ya haka haka. Ya ce amin Allah ya sa Abu Jahal ne suka ce wai Allah ya sa ruwa. Kuma ya ce za a yi ruwan gashi ana sai ce ka daina raka ta waɗannan mutane. In aka daka tasu duk mutuwa za a yi. Su ba su da hankali. Kullum sai su rinka suna tsokana Allahnka.
Na'am.
Shi kuma Allahnka duk abin da ka ce wa shi zai. Sai ce Amina ƙyale su su horo. Sai ce to ai maimakon su horo mu muke horuwa. Duk katangu suna zubewa ƙasa. An gane.
Na'am.
Sai ce kai haƙuri, haƙuri za ka yi. To ruwa sai fara kawo iya nan, ya fara murgini duwatsu. Utubatu ɗan Rabi'a da Walid ibn Mughira, an gane?
Na'am.
Sai suka ce da Abu Jahal, za ka je ko ba za ka je ba? Yace mu muna nan. Sai ga su facal facal. Annabi ina ganin suka zo sai ya ce mun ƙaraso? Utubatu ce eh. Ai wahala ce. Ka gani ai ba a ja da annabi. Shi ba annabi in ka ja da shi ba da shi ka ja ba, wannan ya aiko shi ai da shi kake. Shi ba shi Allah ne zai abu. Wallahi ƙarshen mu'amala kawai duk suka gama zuwa kafiran nan ga su a ƙofar annabi. Sabon annabi ga ruwa ya taru ɗaya bai taɓa tabar masu barbare jikinsu.
Na'am.
Kowa hankalinsa ya tashi. Annabi gashi a zaune. Kowa ruwa iya nan. Ga dutse ina burginawa. An gane?
Na'am.
Sai Asi ɗan Wa'ili sai ce da Abu Jahal, ya ce ruwan nan ba ga yana murgina dutse.
Na'am.
Kuma ya ce sai an je ƙofar gidansa. In ba a je ba za a halaka. Mu ka ga kai jagoran mu ne a tafi gun mutumin nan. Sai ce to abin da za mu kai ka riƙe hannu na dama kai na kuna ja na ina dagewa ku kai da kansa. Kai ka taɓa gani bawa ya shaƙo uban gidansa, ka taɓa gani? Ai ma suna towa da aka yana dagewa sai wata gaji sai shi. Yadda muka to shi ma ka yi to. Su kafiran fa da kansu. Wallahi a kawo a kawo a kawo a wajen hankalinsa a tashe. Annabi ce kowa zo. A wajen da shiru. Ko kowa bai gama zuwa ba. Sai aka ce a kowa ya zo, ya ce kowa sai magana. In ba haka ba zan shiga gida ni da mutane na. Sai ba zan ce to ba zai ba ka gan mu ba me ne ka me ne tambaye ai ka ai Allah shi ne ka bi mutum. Ai gani ko ba ka ga mutum ba ya ga kuɗin ba ai da ma so ake ka amsa. Wallahi Abu Talib sai izo ya ce da manzo Allah ka yi haƙuri kar a dakata wa'annan mutane, su wa'annan mutane wasu irin mutane me kun je su harkar su daban su ƙyale kai taka sai suna tsokane tsokanen abubuwa in ba ku da kirki.
Ƙara lafiya. Na'am.
Abu Talib ba sai da ita mai musu kata kata suka shiru. To to mu yanzu kun tsokano za a mutu kuma mutuwa za ku.
Na'am.
Suka shiru ce duk kadarorin ku sun hallaka, namu sun hallaka, me amfanin wannan? Ai gwara ku ce masa ma ai wani abu na kirki. Sun kuyi da kai ƙasa. Sai ce ka bi Allah ka haƙuri. Kaga kana yaro ni na saba ka a nan tun ji Abu Talib muka kewaya maka da kai Allah ya ba mu ruwa.
Na'am.
Me shi ya ce yu'allu bihi mudkana tifilan wa yanhalu.
Na'am.
An yi shayarwa da ruwa da kai ɗifilan kana ƙanƙane a shari'a.
Na'am.
Shi ya ɗaga shi aka sha ruwa. Ya ce Allah dan wannan ɗan namu Allah bawanka ne, Allah dan shi mana ruwa.
Eh.
Wallahi ba a da gida ba sai da aka cike jika. To ka ji yadda suka fa. To a gaban su ike maimaitawa.
Na'am.
To kuma da ruwan yayi yawa muka roƙa dan kai aka sauƙaƙa. Yanzu ma ka gaya Allah kaga kai kaɗai ke jin magana.
Gaskiya ne.
To wa zai ji maganar sa a duniya? Sai shi manzo Allah ne. Annabi ko ba buɗe ce to ya rabbi a ɗan takaita ruwan a sauƙaƙa a ɗauke sai ga Jibril ya zo. Allah ce ya rubuta alƙawarinsa sai an kwana 40 ana irin wannan ruwa. Annabi ce Amina ce ga Jibril ya zo, Allah ce kwana 40 za a yi.
La ilaha.
Sai mutum su ce kai gani kai Allah to kwana 40 an yi ruwa bai fi awoyi ba.
Ko ina ya cika aka ce sai an kwana 40 ana ya kake jin za a yi. Abu Ɗalib ya tsallako ya kama hannun manzon Allah. Ya ce da shi guda ya ce kaga na san ka, na san yadda Allah yake maka. In dai aka taɓa ka amma Allah zai fushi. Abin da za ka yi ka ce Allah kai ya kalli kowa dan kai kawai ƙyale mu. In ya kalle waɗannan mutanen da duk ba zai ƙyale ba. Amma ya mana afuwa ya kallace ka annabi ko ba buɗe ya rabbi. Kar a kalle su. Garin garin ka ne ni kuma naka ne.
Eh.
Allah a kalle na abuwa sai ga Jibril Allah ya ce ya kalle ka. Abin da kake so ka je ka musu. Annabi ce Jibrilu a ga Mika'ila a janye ruwan ya wani wajen. Yana faɗa sai ruwan ya tsaya.
La ilaha illallah.
Ruwa ija aka yi yamma da shi haƙƙi zuwa Bani Sa'ad yadda Halimatu Sadiya take. Ruwan nan aka sheƙa shi a daji aka yi tai. To kowa yana tsaye ruwa iya nan. Sai aka shiru wata mata sai ce ma iya tafiya sai ce a tafi kai. Ka gane?
Na'am.
Sai ya tafi. Walidi ya ce to ma iya tafiya? Sai ce kai ma tafi.
La ilaha.
Sai Abu Jahal. Da ya gaba sai gaban ya kana sai da baya. Ai ya kamu, ka san Allah ya kama abu baya kuɓuta. Wallahi in rasa yanda zai yi. Sai zo kusa da annabi. To ba an gama ba? Wani abu ake nema? Sai annabi ya kawo da kai gane shi. Asi dan wa ile yaransa. Sallama ta wuce asi ta tafi ka.
Na'am.
Ya tafi shi ma. Shajjaru ya ci ba ice ma kai mata. Sai zo kusa da annabi za mu yi tafiya mu. Kaga shi ba mai ayi ba a za mu yi tafiya mu. To da yake annabi ya mashi kawai. Ya ga ba abun ba kyau. Sai ce to kai zan ce ba za ta to za mu tafi. Sai annabi ce to je ka. Yana tafiya sai ga inda waɗancan suke kawai ina tunkuɗa ruwan yana tafiya. Suka je gida duk ya lalace. Sai ga Jibril ya zo. Allah ya ce kai rahama ne ga al'umma ka. Ba za ka zama azaba ba dama ji musu kunne Allah ya.
Na'am.
Ka gaya musu gobe da safe. Da daddare za a zuƙe ruwa.
Na'am.
Duk wannan shuka alkama jiya. Allah ce gobe da safe je ya ɗebe ta ta nuna. Duk wanda katangarsa ta lalace Allah ce zan zo in daki fifike na ta katanga za ta tashi.
Na'am.
In ka shuka dabino jiya Allah ce gobe a je ya nuna ɗiba ka ga dai taurin kai irin na dabino to ba mutuwa da wuri amma Allah ce in yau aka shuka gobe ya nuna a je a ɗiba. Duk abin da ya faru sai Abu Talib ya ce to haka Allah kai ce mutanen Makka ga sanarwa daga ɗana Annabi Muhammadu ya ce kaza duk aka sanar. Sai Abu da ce ka ji ba kuma za ta fito sai Utuba ce ka rinka shiru da bakinka. Ka rinka shiru duk kuke da irin wannan. Wallahi da asubahi farko shi fara zuwa ya leƙa gonarsa shi a wajen sadab sadab ije in leƙa sai iganta sun ta gama yi. Sai ya koma gida sai ya ce da matarsa ta ce aka yi eh ta fito abin nasu ba akwai tsafi ba. Shi ransa bai ba shi annabta ba ce bai ba shi da Allah ba. Ka duba ba. Ka tsare habba ai jahili jahili. A'a murakkabi ba irin murakkabin nan mai haha. In bar da haka ai me ya janyo wannan? Ai kamata a ce ga rabanku. Annabi rabanku ne ku al'umma rabansa ne. Me ya kamata ku ba sai ku sallama ma ba? Ina ba su yi wannan ba. Allah ka tsare mu. To shi sa kullum in Allah ya ja hankalin bayansa ya ce ku yi kaza ku yi kaza aka ja kunne sai kuma Allah ce ga kuma rahama ta ku zo ba ku. Haka Allah yake ko da yaushe. To su wa'annan dama Allah ya tsaro sai musu azaba. An gane? To Allah subhanahu wata'ala ya yi wata irin gwaninta. Ko da yake na ga ba lokaci. A ai na san ba lokaci dan mu ma hanya ce kun sani dama tana da rikici. An gane ko? Babu lokaci. Abin da isa yana da kyau mu rinka zama.
Muna tunatar da kanmu irin matsayin da Allah ya bai Annabi Muhammad da gwagwarmayar da Annabi ya dasa ma addini haka zo ka same shi a yanzu. An gane? Na so yau in muku yaƙin Badar Kubra. Ka ga inda Annabi ya zama a yaƙin. Ka san shi da ake ce ma kumanda a fadar la ilaha illallah. Ai kumanda Allah bai taɓa kumanda da ya dasa masa addini ba kamar Annabi Muhammad. Duniyar zamanin ta tarar masa. To amma sai gobe in Allah kai mu, saboda abin da yasa na ga lokacin ya dan bazga ya tafi. Gobe muka zo aka bashi awa ɗaya, za mu bashi yaƙin Badar a tattakaice shi awa ɗaya. Dan me? Dan ka ji gwagwarmayar da Annabi, ka san kuma irin matakan kai da za ka ɗauka akan ƙaunar shi Annabi. Inda kana zaune idan sama la ilaha illallah, romanta kawai kake sha, baka sai ba ta ma cikin bulala ba. A zuga ma akan la ilaha illallah ba a taɓa yi ba. Kuma ka ga gwagwarmayar da sahabbai suka yi a wajen. Allah ya samu dace. Na'am.
عن اليمين وعن الشمال عزين.
Allah ya ce akwai ma'abota dama, akwai ma'abota hagu. An gane? Ma'abota dama da ma'abota hagun nan gabaki ɗaya, Allah ya ce duk cikinsu ba masu gajiyar da mu ba ne. Duk wanda za mu yi abu, Allah ya ce muna sane da shi, da tsarin da za mu yi mata, abin da za mu bashi, Allah ke tuna mun tsaro. Allah ya sa mu dace. Na'am.
أيطمع كل امرئ منهم أن يدخل جنة نعيم.
Allah ya ce akwai wa'anda muka ware, muka tanadi jannatin na'im, su za mu zuba a ciki daban suke. Su waye? Masu sallah guda biyar, masu azumin watan Ramadan. Shi sa samari kar a rinka ɓoya ana abubuwa. Allah na taɓa ba ku ƙisar wani mutum. Wallahi mutum ne, babban mutum ne. Ya zama da watan Ramadan ya zo, in rana ta sai ce da matarsa, wallahi ciki na ciwo yake. Kuma ƙarya yake. Kawai so yake ci abinci kan matar ta fahimce shi. A dama ma fura isha ya ƙoshi kullum yau da gobe. Mai gida ji tsoron Allah, sai ce to ba ta ki gaya mutane. Ina ciwon ciki kuma an ce in sha rama. To kai duk kuma kai duk sai Ramadan zaka yi wannan. Allah yana yi, yana yi, yana yi, sai ta ce ni tsoro ne ta Allah ya kama ka, sai ce to ki sa ya kama. To ka san Allah ba a yi magazi. Wallahi kawai da rana ta yi ce Allah ciki na kulle dama. Ta ce mai gida ce ki dama aka ci. Na siya da isha rama. Wallahi da yake Allah ya san ƙarya yake yi. Sai da aka dama fura isha ludayin ƙarshe ya cika shi ya kama, sai ya riƙe kan bakinsa. Yayi ludayin bai yi wuta ya shiga kuma Allah ya kama. Kuma babba ne a garin. Sai matar ta ga shiru shiru ga ludayi a baki. Ta kalle i kalle ta, i bai ce mata ya makale ba. Shi bai gaya mata ya makale ba, amma ya makale. Ta gaba awa ɗaya, awa biyu, sai ta ce wai mai gida yaya ne? Na ga ludan kamar ya ƙi fita. Ya ce wallahi ya ba zai iya magana ba. Ya cika baki ya zai magana. Ya ce kai ne mai gida, na gaya ma, na gaya ma, sai wai ba ruwanta. To sai ta ce a kira malam wani? Sai ce a'a. Sai mata haka. Wane ba a'a. Iga dare ya yi, gari ya waye, inda ike ɗin nan ya kamu. Gari ya waye, rana ta fara yi, a kira da sai dole ya san sai da mataimaki wallahi. Aka tara malamai, kowa shi masa ce ya ga mata wani garin ya ce wallahi ni ba zan koyi musu ba. Na ce ya daina shan wasu, ya ce cikin sa yana ciwo. Na ce Allah zai kama, ya ce in sa Allah ya kama shi. Da ya cika bakinsa tun jiya yake hankalin shi. Ya haɗa rai. Ya fata malam ba wa Allah haka. Kai babba da za ka yi mana wa'azi, kana ban malami. Shi da ya shiru, to ya kawai da mu da yi. Ga fura ta zubo masa. Sai malami ce da Allah mai ayatul kursi ku dan tofa masa, mai kul huwallahu li ilahi falaki nasi a tofa masa. Ina mai ayatul kursi wannan laqad ja'akum fatiha a tofa masa. Ana ta yi, ana ta yi.
Tun wajen ƙarfe 15 rana, azahar ta ka la'asar, duk an ji kashi da yau. Kowa ya yi duk Allah, ai kuma ka san in kana abu Allah ya tona ka san ka yake. Da sai Allah i bari sai ya je gabansa a yi mata tonon sirri. Akwai wani mutum a bayan gidansu Abdullahi, ba sa magana da shi. Sai ji labari idan ka tsalle sai shigo gida yake Allah gafarta ba. Za a yi magana a nan. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Wallahi na toba wa sai mu bai gidan fita. Sai ya ƙara masa. Shi kaɗai ne aka karɓa, ba sa magana dama. Wallahi sai ya ƙara masa, da ya ƙara na biyun sai mu da ya fita. Ya ce mun gode, ku fita wani, fita. Suka firfita. Wani dan tsaya ce ka fita mun gidan matan aure yake aure ka warke ko shi na fita. Na baka san matan aure bace ka sa aka taro ba mutane. Ya tashi i wanke i komai kuskure bakin sa ya ɗau asuwaki kawai sai ya fita waje saboda kunya. Washe gari rana ta sai mata sai ta ɗauko fura da tana dama. Sai mata haka. Wai ya ji me za ta ce masa? To ai ya san dai so take ta kawo wasa. Sai ta gama ta ce lokaci ya mai gida, sai ce ke ba ki ga yadda muke da Allah jiya ba. Eh kai Allah ka kiyaye mu da bala'i. Wallahi Allah ne ya so shi da albarka, ba dan Allah ya so shi ba haka za a ƙyale shi. Da Allah sai ya ƙyale shi. Yasa ƴan uwa kullum abin da ake so ka zauna da Allah lafiya. Kar ka sake kuna zauna da Allah lafiya ka je kan ɗan abu ɗan wata ɗaya ne ba. Watan albarka, watan rahama, watan daraja. Ka yi ƙoƙari ka azumce shi, duk wanda ya azumi watan Ramadan na rantse da Allah ba zai cuta Allah ba. Shi ne bai ke a rubuce a cikin Lauhul Mahfuz. To kai ka da kai wannan, shi sa Allah ba su ƙarfi. Ice azumi na wani ni zan yi sakamako da shi. Ice kuma duk wanda bai azumi a ranar kiyama sai mun yi husuma da shi. Na sha gaya muku husuma da Allah ko zuhu fa gulluhu summa jahima salluhu. Magana ta ƙare. Shi sa Allah ce wannan azumin dole sai an yi shi tun safe zuwa dare, ba ci ba sha ba sha'awa ba a shar. Ka kame bakinka. Abin ba da Allah ke so kenan kai. To kai wata ɗaya, wata 12, wata ɗaya tak. Kuma Allah ce duk rahamata na tattare na dunkula muku a ciki. Kai ba za ka yi ba. Ga mutum matashi na nema yawa kansa illa. Dan kai wannan illa kana ganin kamanta ko a kabari sai kai Allah wannan azumi. A tashin alƙiyama sai ya azabtar da kai da yunwa da kishirwa sai kai wannan azumin. Ka ga ko kai a nan a ranar alƙiyama sai duk wannan bala'in da ake faɗa mana kafirai ake. Za a je a tsaya shekara 50,000, miƙidaru hamsina. To bar da mu, bar da mu al'umma annabi Muhammad. Ai da kafirai ake. Mun yaro da 50,000 muka san ta ma. Ba ai ba mu san 50,000 ɗin annabi Muhammad. Yana kusa da ina kai na arba sana. Wallahi al'azim da kafirai ake. In ka duba karatun da sharhansa da asbabun nuzul duk da kafirai ake. Wannan dai ana faɗa ne don ne kan mu ɗan faɗa kanka hore. Eh to ka ji da Allah ya sa mu dace. Na'am.
كلا إنا خلقناهم مما يعلمون.
Allah ya ce kalla, lalle mun halicce su da abin da suka sani. Duk abin da Allah halicce ka da shi, to sai ya sanar da kai wannan mai kyau ne, wannan mara kyau ne. Sai dai kai ka je abin da za ka je kawai. Allah ka tsare mu. Na'am. Ya isa? To masha Allah. Ni gome ma nake. Eh na'am.
Allah ya kara wa malam lafiya.
Amin.
Allah ya ji kan yaya.
Amin.
Kamar yadda shi ya ce, insha Allah gobe za a yi yaƙin ba.
Eh wa insha Allah.
Kuma Allah ya kara lafiya.
Allah kai mu. Eh na'am.
Tarihi ya maimaita kansa.
Na'am.
Gobe 17 ga watan Ramadan.
17 eh. Eh kuma dama 17 aka yi watan Ramadan.
Kuma ranar Juma'a.
Kuma ranar Juma'a, kuma Juma'a aka yi. Eh gaskiya ne. Ina haka ne. Allah ya sa mu dace.
To kuma gashi abin ya zo a Alhamdulillah.
Ya zo a kan gaba. Alhamdulillah shi za mu insha Allah. Eh amin.
Allah ya maimaita.
Amin amin.
Saboda yanayin lokaci, tambayoyin da yawa.
Na'am.
Sai dai ‘yan uwa a yi haƙuri, insha Allah kowa zai ji tambayarsa a hankali insha Allah. Wannan tambaya ya turo da ita ce Allah ya ji ƙan yaya, Allah ya maimaita Madina.
Amin.
Ya ce malam dan Allah wani annabi ne yake tsoron mutuwa daga baya kuma ya dawo yana roƙon mutuwa?
Annabi Ibrahim.
Na'am.
Khalilur Rahman shi ne baya son mutuwa.
Na'am.
Tsoronta ma yake shi. To amma da Allah ta jarrabarsa sai ya zama Allah ya ba shi wata al'ada ɗaya, baya cin abinci shi kaɗai. Sai ya tafi mil 3 ya samo baƙon da za a ci abinci ko a gari ko a waje. Shi kuma Allah ya taimake shi a wannan.
Na'am.
Kullum ya ci abinci ya nemo baƙo. An gane?
Na'am.
To nan da ya fita neman baƙon wa'adinsa ya to sai ya ci karo da wani baƙo dattijo sosai. Sai ce malam kai ina kake? Ce ni matafi ne. Sai Allah taimake ni mu je gida mu ci abinci. Sai ce to mu je. Ya je ya kai shi ɗakinsa sai ya ajiye shi a nan. Ya ɗauko abinci ya kawo masa.
Na'am.
Sai ga kamar yana ci yana zubowa ta nan ɗinsa.
Na'am.
Sai ce kai dattijo ya yake zubo ma haka?
Na'am.
Shekara ka nawa? Ya ce shekara ta 145.
Na'am.
Ya ji shekarunsu ɗaya da Annabi Ibrahim. Sai ce to shekarun ka aka yi ce kuma abinci ke zubowa ta baya shiga? Ce baya shiga.
Na'am.
Sai ce yana zuwa sai ya fita. Da ya fita Saratu sai ta shigo ɗakin. Sai ta ga duk ɗakin ya cika da fuka-fukai.
Na'am.
A je Azra'ilu ya gayyato bai sani ba. Ya gayyato Azra'ilu bai sani ba.
Na'am.
Mai ɗaukar ran ya gayyato a ci abinci da shi. Sai ta fito tana ta kukan Saratu.
Na'am.
Annabi Ibrahim ya shigo ɗakin sai ga ba baƙo sai ce ke Saratu zo. Ya ke kuka akan idan baƙo kin kore shi me yasa haka? Ce wallahi ganin sa ne da wani irin kama.
Na'am.
Yace kama ni fa baƙo ne ba dan wani gari ne matafiyi ne na gayyato shi. Ta ce ai ni na gan shi da wata irin siffofi ne. Ce wace siffa ki gan shi?
Na'am.
Ki daina irin wannan. Kin ga gashi ya gudu saboda kina kuka zai yi ko dan an bashi abinci ne ko dan wani abu. Ki bari kawai na Ibrahim sai ya tafi ɗakin.
Na'am.
Sai ji motsi a ɗaki na biyu. Sai leƙa sai ga an cika ɗakin da fuka-fukai sai ce waye a ciki? Sai ce kai ba a shigowa nan ɗakin, ɗakin annabta ne.
Na'am.
Sai ce shigo man ka gani. A zara'ilu ne ya yi. Ya leƙa iga duk ina ƙafafuwa ne da fuka-fukai sai ya fito kawai ya tsaya. Saratu eh leƙa ki ga irin sa kika gani? Ya leƙa ne ai irin sa ne ya ce to.
Na'am.
Ya ce to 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 leƙa ki ga me yake yi. Allah sarki Annabi Ibrahim Halilur Rahman in ka cire Annabi Muhammad sai shi amma tsoron mutuwa yake.
Sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Ita mutuwa ce ba dole a ɗan firgita. Wallahi ko to ƙarshen mu'amala Sara ta ce ai ni na gan shi dai inda ka gan shi haka na gan shi.
Na'am.
Kai ai kai annabi ne ka shiga ma. Sai ya ce kaga fito mu ga waye kai. Kawai kawai Azra'ilu sai ya fito haka.
Na'am.
Ya fito ya gan shi. Annabi Ibrahim koma kamar daga sai ya ce ya za ka zo kai ni ba annabi ne ba annabin ma mursali. Kuma ka zo mun da wata irin kama ba sai ka ce kaza ice to Azra'ilu ce Azra'ilu to me ka zo yi? Ake ce ice zuwa ne yi hira da ke ce to ni ba na buƙatar ma hira da ma san ka aka je ba zan ga hira ba. Ya zo ya ce a ci abinci. Da ya fita sai ga Jibrilu ya zo.
Na'am.
Sai ce Jibrilu ya za a ɗauki ran mutum ya ji ɗan dama dama ya ce kana sujada gaban Allah. In ka ajiye goshinka da hancinka da tafukanka da gwiwarka da ƙafarka gaban Allah kana subhana rabbiyal a'la.
Na'am.
To za a ɗauki ranka salin alin ɗan kaɗan za ka je za a aikata mutum. Annabi Ibrahim kenan. Sai ce Allah idan ka ƙaddaro mutuwa zan. To Allah ka bari na yi alwala na faɗi gabanka in yi ma sujada ina tsarkake ka Allah a zarar raina. To kuma annabi ne wanda addu'arsa ba ta hiyari. Isa annabi Muhammadu ya ce duk mumini ya roƙi Allah haka.
Na'am.
Kana sujada ɗauki ranka. Ana ɗauka ba inda zai farfajiya aljanna. Ka dace tana na Ibrahim ya koya maka.
Na'am.
To shi ma haka aka yi masa ina sujada aka ɗauki ransa. Saratu ta leƙo ta gan shi, annabi Ishaqa ya leƙo ya gan shi, annabi Isma'ila ya leƙo ya gan shi a sujada sai bai kwana 3 a haka.
Na'am.
Saratu ta ce wannan sujada ta yi tsawo.
Na'am.
Kai Ishaqa, je ka gani me ya same shi. Ishaqa, Isma'il duk ƴaƴansa ne. Ishaqa yana taɓa sai ya tuntsire haka, sai ya riƙo shi. Sai aka miƙar da shi. Sannan aka san ya mutu. Ka gani? To shine Annabi Ibrahim. Masha Allah.
Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Wannan sako ne ya turo da shi, ko in ce duka dai saƙonmu ne.
Na'am.
Ya ce Allah ya ƙara wa malam lafiya, Allah ya ji ƙan yaya.
Na'am.
Ya ce don Allah in ka je Madina ka ce da annabi muna ziyara.
Gaskiya ne.
Sannan kuma a yi mana addu'a mu ma Allah ya kai mu Madina.
Gaskiya. Amin, amin, masha Allah.
Sannan tambaya ta biyun ƙarshe, wannan ya turo da tambaya ya ce Allah ya ji ƙan yaya, Allah ya maimaita Madina.
Amin.
Ya ce don Allah a maimaita mana bayanin da aka yi akan maganin iska.
To sai gobe ai dogon bayani ne.
To na'am.
A wannan mata jiyan da ta aiko da wasu maganinnika na duba na gansu. Dama dan in gansu ne. Kuma na ƙara wasu ma a kai. Wanda ya san yana da iska ko yana da mai iska? Goban an kawo na mutum 10 ne, ita na mutum 5 ne, na ƙara 5 ni ma. Ni ma ne sadaka jariya. Saboda haka sai a bai wannan isan yana da wata mai lalura ta iska, wannan bai da shi kai ya karɓa ya ce zai aje. Ko ba haka ba? Sai ku zo gun malam Sadauki zan ba shi gobe sai ya ba ku. Yawwa, masha Allah.
Allah ya saka mu, Allah ya taimaka, Allah ya gaba, dole ne gurin Allah ka faranta masa, dole ne gurin Allah ka saka masa alheri, Allah ka sa mun dace.